Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. So waɗanda suka yi mining na GOAT an yi snapshot, so ga bidiyo nan na yadda za ku yi withdraw. So da fari in ka taɓa wajen let's go ɗin nan, zai buɗe maka wato ainihin cikin gurin da ake mining kamar yadda aka saba. So amma za ku ga sun riga sun yi snapshot. So ga abin da suka bani nan. So a ƙasa akwai wurin staking da kuma wajen withdraw. So mu withdraw za mu yi, bari mu taɓa nan gurin da aka rubuta withdraw. So ga shi nan exchanges guda bakwai suka sa: Bitget, Gate.io, Bitmart, duk dai ga su nan. So yanzu bari na ɗau wato ta farkon nan, Bitget, a ita zan tura. So kowa ya danganta da wacce yake so ya ɗauka, ni na ɗau Bitget. So duk wacce ka ɗauka zai nuna maka haka, za ku ga "Yes, I have it" idan kana da ita, idan kuma baka da ita sai ka taɓa na ƙasa. To ni ina da Bitget, so zan taɓa nan gurin "Yes, I have it". So ga tsarin nasu nan da suka kawo, wanda za ka je ka ɗauko UID na wallet ɗin da ka sa da kuma wallet address. So za ka je ka ɗauko UID ɗinka da wallet address ɗinka. So a nan na farkon nan shine inda za ka sa UID ɗinka, a nan kuma shine inda za ka sa wallet address, ga za ka je ka kwafi wallet address ka sa. So akwai wani abu a nan sama, za ku ga nan wajen 100% ne, so nan mutum zai taɓa. So idan ka bar shi a na farkon nan, za ka ga 25% ne za su tura ma nan kenan, nan kuma 50%, nan kuma 75%, nan kuma 100% na abin da suka baka. So ni bari na bar shi a 100% duka zan tura. To yanzu zan tafi Bitget. So gashi nan na shiga Bitget ɗina na buɗe. So gashi nan zan je na kwafo wato UID na da wallet address ɗina. Gashi nan na buɗe Bitget ɗina. So kamar yadda aka sani dai, a nan sama wato wajen menu, a nan ake shiga a je a ɗauko UID. Wato nan gurin mutum zai zo ya taɓa, in ka taɓa shi shine kamar profile ɗinka. So a nan za ka zo ka kwafi UID ɗinka, gashi nan za ka gan shi a ƙasan sunanka. So kowa zai ga nasa a ƙasan sunansa, sai ka taɓa shi, da ka danne shi shikenan ka kwafa. Sai ka zo sai ka sa shi a wato gida na farko, shine wajen inda aka rubuta enter UID ɗin nan, sai ka yi pasting ɗin UID ɗinka. So bayan ka yi pasting na UID, sai ka koma cikin wato exchanger ɗin taka, sai ka yi back, sai ka nemo wajen da aka rubuta deposit ko add funds. So ya danganta da wace exchanger ce, kawai sai ka zo sai ka taɓa wajen add funds ɗin nan. So in ka taɓa sai ka selecting na farko, wato deposit crypto. So shi za mu taɓa, gashi nan gurin. So in muka taɓa deposit crypto, so zai buɗe mana. Bari mu ga ya gama searching, sai mu je mu yi searching na wato mu je mu yi searching na GOAT. So gashi nan ya gama searching. So wajen da ake searching gashi nan a sama nan gurin, shine inda zaka je kai searching ɗin coins ɗin da kake nema. So bari mu yi searching na GOAT. So za ku ga gashi nan akwai GOAT, akwai GOAT. So wannan na ƙasa mai S ɗin nan shine wanda muke nema, shine za ku ga ga icon ɗin GOAT ɗin nan. So sai ka taɓa shi. So gashi nan dama under TON network ne. So sai ka zo ka kwafi wallet address ɗinka kamar yadda aka saba. Gashi nan ga inda ake kwafa nan, ɗan wannan abin mai kamar littafi guda biyun nan shine wato icon na alamar kwafi nan gurin kenan, sai mu taɓa shi. So gashi nan na taɓa na kwafa, sai na ƙara komawa baya wato can wajen inda zan sa wato wallet address ɗin nawa. Gashi nan zan sa shi, shi ma gashi nan na yi pasting ɗinsa, na sa shi a nan gurin. So na riga na gama komai, yanzu kawai zan taɓa nan gurin withdraw. So shikenan, da ka taɓa withdraw ɗin nan shikenan, za ka ga ya dawo da kai baya, ya nuna maka zero. So da ba duka na tura ba, za ku ga ragowar a nan. So na riga na tura shi duka. So haka ake shiga a yi withdraw na GOAT a cikin Bitget